الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Asabar 28 ga watan Shawwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 22 ga watan Julai shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 16 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Al'adillatu Shar'iyya fi bayani haƙƙin ra'i war ra'iyya, wallafan Ma'ali Sheikh Muhammad bin Abdullahi As-Subayyil rahimahullah, imamun wa khatibul Masjid al-Haram. Allah madaukakin sarki ya gafarta mashi. Idan yan ba su manta ba, a karatunmu da ya gabata mun shiga fasli na farko da yake bayani dangane da hukukun ra'iyya, haƙoƙi ko haƙƙi mabambantan haƙoƙan da shari'a ta ware ta baiwa 'yan ƙasa waɗanda shugaba yake jagorantansu. Yana daga cikin haƙƙin da sauran al'umma suke da shi akan shugabansu shine lallai ya tabbatar da ya masa adalci. Abin da ake ce ma adalci shine abin da yake koma zuwa ga masalihun ra'iyya. Da yadda shugaba yake ganin abu kaza da yake adalci ne, idan wannan abin ba maslaha ne ga al'umman ba, to ba adalci ba ne. Sai abin da yake maslaha ne gare su. Kuna gane wannan da kyau ko? Misali, a ce za a zo da kuɗi na al'umma, mutanen kuma suna cikin yunwa da kuncin rayuwa, sai shugaba ya ta shuka masu fulawoyi a unguwansu, gari diye kyau, ya ta kafa fitilu ko ina a haska ko ina, amma ba suna rayuwa da kyar. Yanzu wannan maslaha min masalihin ra'iyya, maslaha ne daga cikin maslahohinsu? Ba maslaha ba ne. To wannan ba adalci ba ne. Ya samu masu da aikin yi, a samu masu da sana'a, a ba su bashi, a kawo masu abinci da sauransu. Wannan shine maslaha. To duk shugaban da ya zama haka, to zai shiga cikin wannan hadisi da muka karanta a karatun da ya gabata, wanda al Bukhari da Muslim suka ruwaito daga sahabi Abu Huraira, a inda Annabi yake cewa akwai wasu nau'in mutum bakwai da Allah maɗaukin sarki zai saka su a inuwa a ranar da babu wata inuwa su yi wannan. Mutum na farko, Annabi ya ce imamun adil, shugaba wanda yake adali. Mahimmancin shugaba ya zama adali ba ƙaramin mahimmanci yake da shi ba. So da idan aka samu adalin shugaba, komi zai gyaru, komi zai kintsu, al'umma za a zauna cikin tsari da saiti. Amma idan aka rasa shugaba wanda yake adali ne, to kuma komi zai susuce, komi zai lalace. Allah ya kyauta. قال الإمام ابن حجر في فتح الباري، babban malami al'imam Ibn Hajar al-Asqalani a cikin littafin shi Fathul Bari ya yi magana ta'alikan ala hadal hadith, yana mai ƙarin haske dangane da wannan hadisi, a inda yake cewa al'imamul adil al-muradu bihi, shi shugaba wanda yake adili, abin da ake nufi da wannan shine sahibul wilayatul uzma, wanda yake riƙe da shugabanci na gaba ɗaya, wanda yake kan babbar kujera. Misalin wannan shugaban ƙasa, misali gwamna ko shugaban ƙaramar hukuma. Waɗannan Su ne ake nufi da a'imma. Simala ya ce wa yaltahiqu bihi kullu man waliya shay'an min umuril muslimina fa'adala fihi. To wannan yana shafan duk wanda ya jibinci, ya jagoranci al'amarin musulmi kuma sai ya adalci a ciki. Kenan hatta da manya-manyan ma'aikatan gwamnati da za a ba su rukon wasu ma'aikatu da ƙananan ma'aikata masu yawa suke ƙarƙashinsu, ko kuma ya zama an ɗaura masu alhakin kula da rayuwan wasu jama'a da ci gabansu, kamar ministoci, kamar kwamishinoni da sauransu. Yanzu misali, ministan da ke kula da gidaje da tama da sauransu, kaga an ɗora mashi kula da adadin wasu mutane ma'aikata da yawa a ƙarƙashin shi, sannan kuma rayuwar mutane masu yawa suna gudana a ƙarƙashin shi. To shi ma idan ya adalci a wannan gudanarwar nashi, to shi ma zai shiga cikin wannan inuwa a ranar kiyama, a ranar da babu wata inuwa su yi wannan. Haka kwamishinan lafiya misali, haka kansilin ilimi misali, duk waɗannan idan aka ɗora musu al'amarin jagorancin wata al'umma, aka waye gari sun yi adalci, sun yi abin da aka ce musu, to su ma suna daga cikin wanda za su rabauta da wannan alkhairin. Wa yu'ayyiduhu riwayat Muslimin min hadisi Abdullahi bin Amrin yarfa'uhu. Mala ya ce akwai ruwayan da ke ƙarfafan wannan riwayan da muka karanta, malam ke mata sharhi, riwayan da al'imam Muslim ya ruwaito a hadisin Abdullahi dan Amr dan As, ya ce annabi ya ce: "Innal muqsitina inda Allahi ala manabirin min nurin." Annabi ya ce masu adalci a cikin mutane, shugabanni masu ɗora mutane akan turba na ƙwarai, to suna kan wasu irin mimbarori na haske a ranar gobe kiyama. Ay yaminin Rahman, Allah maɗaukin sarki zai zaunar da su dama gare shi. Allazina ya'diluna fi hukumihim, su waɗannan shugabanni su ne waɗanda suke yin adalci cikin hukunce-hukuncensu, wa ahalihim, kuma suke mai iyalansu adalci, wa ma wallo, da kuma duk abin da aka ɗora masa alhakin kulawa da shi. Don kun kalli wannan hadisin, hadisin ya ƙara faɗi kenan, ya shigo da hatta magidanci a gidan shi, shi ma idan har yi adalci wajen kula da haƙƙin waɗannan da yake shugabanta, to shi kenan shi ma ya rabauta. Hatta da za a ce wani chief security ne na wani waje, ko a ce wani shugaban 'yan banga ne na wani wuri, sai ya adalci ga waɗannan da suke ƙarƙashin shi, to shi ma zai shiga nan. Ko a ce a makaranta wani HOD ne, ko a ce wani kaza ne, duk za su shiga cikin nan. Sai ma ya ce wa ma wallu, da duk abin da aka shugabantar da su, hatta headmaster a makaranta, hatta liman a masallaci, hatta ladan ya yi ma mutane adalci. Ka san ladane wani lokaci sukan yi zalunci. Mun gano wannan da kyau kuma kwa ganewa? Domin lokaci kira sallah zai sai ya kira, lokacin ta da iƙama zai sai ya ƙi, lokacin buɗe masallaci sai ya ƙi buɗe. Kun gano wannan da kyau ko? Kowanne yana da yanda yake tsula nashi tsiyan, sai dai ba dan buɗe wajen ba za ka ɗan hango wurin, ko ya bar masallaci da datti, ko ba ruwan alola, ko ba kintsa kaza ba, duk za ga kowanne da irin da ya nashi. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? To duk abin da aka jibinta maka al'amarin shi, sai ya zama kayi adalci a wannan fagen, shikenan. Ko menene, ashe kai imami ne akan wannan. Amma idan mutum wancan hadisin na farko kaɗai ya sani, to sai ce ai hadisin yana magana kaɗai akan waye?
Akan shugabanni banda sauran al'umma. Kenan a matsayinka kai yanzu, kai ma za ka iya shiga cikin wannan hadisin. Wannan hadisi ma ya ce akhrajahu Muslim, al-Imam Muslim ya fitar da shi fil Imara, babu fadilatul Imam al-adil, a ƙarƙashin babin da ke bayanin falalan shugaba adali, ya kawo shi a lamba hadisi na 1827. Wa min ahsani ma fussira bihil adil, Malam Asbayyil ya ce mafi kyan fassaran da aka yi ma shugaba adili, annahu allazi yatba'u amrallah, shine wanda yake bin umarnin Allah kawai, an gama. Bi wada'i shay'i fi mawdi'ihi, ta hanyar aje komi a mahallin shi. Idan ka tambaye ka ma huwal imamul adil, waye shugaba adali, sai ka ce alladhi yatba'u amrallah bi wada'i shay'i fi mawdi'ihi. Yanzu wannan ya shafi kowa, alkali ne a kotu, lauya ne mai kare mutane, a'a, ɗan rukuya ne wanda yake ba mutane magunguna a shagon sai da maganin shi. Mun fahimci wannan da kyau ko? Kai ya shaƙa maka abin da bai kamata ya shaƙa maka ba da dai sauransu. Yi adalci akan abubuwan da yake baki ɗaya, to shi ma ya shiga ranar kiyama, zai shiga inuwan al'arshi. Kun gano wannan da kyau ko? Da akwai lokacin da wata mata tana fama da ciwo irin na tsinkau tsinkau ɗin nan, aka je a kai ta wajen irin waɗannan masu ruƙuya na hayi, ya je shaƙa mata wani abu, yanzu haka ba ta jin ƙanshi, ba ta jin wari. Kaga wannan jarima insaniya kenan. Bai bi umarnin Allah akan wannan abin da aka sa shi ba. Kamata ya yi a hukumance sai a kama shi a hukunta shi. Kuna fahimtar wannan? Sau da rayuwar wasu nau'in jama'a suna gudanuwa a ƙarƙashin shi. Bai je ya koya ba, bai je ya samu ƙwararru sun ɗora shi akan hanya ba. Kawai kuɗi ne ya nema kawai ya kafa kanta, ya zuba ƙwayoyi, ya ce jama'a ku zo in hallaka ku. Aga akwai mishkila. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Ka san in ka kalli mai tsinkau tsinkau ta yi kama da mai bugun aljanu, bai iya gane wannan daga wannan. Allah shi kyauta. Shi yasa wannan hadisin ya shafi kowa. Shi yasa da daɗi duk wanda zai wata harka ya je ya san umarnin Allah akan wannan. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna bil bayyinati waz zubur. Akan wannan ƙadiyar dole a tsaya magana kanta. Za ga mutane sun ɗauko al'amarin wannan matsala ta ruƙuyya suna yi, amma kuma kankace kwabo za a gansu ahalus sunna sai su karkace, sai su koma suna shirka kuma. Kuna fahimtar wannan da kyau? Yanzu wannan sun bi amrullah, madadin su ɗora ka akan turban da za ka tsira, sai kuma su ɗora ka akan turban ɓata. Wasu ba ma ahlus sunna ba ne kwata-kwata, kawai sun mai da abin harkan neman kuɗi ne, zunzurutun 'yan bid'a ne, sun zo sun faɗo cikin harkan. Kuna jin talla a gidan rediyo ko kuma saboda kawai ga ku masu jikin lalura, kawai sai ku je ku kai kanku, su ansa kuɗinku, su lalata lafiyan jikinku, su ɓata muku imaninku. To yana daga cikin haƙƙi na shugaba ya sa ido hatta irin waɗannan abi a tantance su. Yanda ake tantance chemist, ake tantance asibitoci masu zaman kansu, dole a tantance masu ba da maganin gargajiya da masu Islamic chemist. Kuma sai an sa cikin tacewa da tantancewan na farko malaman addini masu aƙida, sannan ƙungiyoyin da suke ba da wannan lasisi na halarcin buɗe wannan wajen ko rashin buɗewa, su suka yadda ai kaza.
In ba haka ba, cases da ke ƙarƙashin wannan abin yana da yawa jama'a. Ba kawai cin da ka iya wata ba'u kawai duk wadda ta zo kawai sai ka shaƙi goshinta. Ƙarshenta wani aljini yana tasowa ya fusata ya shanye mata rabin jiki. Nawa aka yi? Na ba ku labari a nan, kun manta? Yaro ne je na irin wannan ruƙuyan bai iya ba. Ya zauna kan kujera ya kama kafanta yana wata ba'u. Ya ta ƙira'a. In yi kuskure sai aljanin sai ya gyara mashi. Kaga babu ranar da aljanin zai fita kenan. Yana nan sai ji kafan shi ya yi sindindim. Sai aljini ya ce ka yi haƙuri, wallahi yaronmu ne ke ta ƙiriniya yana ƙiuya yana ta kuka, shine muka ɗaura mashi lilo a kafanka. Kaji wanda zai ba da kariya yana neman kariya. Mun ce wannan da kyau ko? Allah dai shi kyauta. Min gairi ifratin wala tafrit. Shugaba adali da yake aje komi a mahallin shi, kar ya zurfafa ya wuce gona da iri. Yana wuce ka'idan shari'a ya wuce gona da iri ko ya fita daga Imamu adil. In ya gaza bai kai gejin da shari'a ta ce ba, to shi ma yanzu ba Imamu adil ba ne. Komi ka yi shi daidai. In ka gaza ka shiga matsala, in ka zarfafa ka shiga matsala. Shine min gairi ifrat, kakkai sakaci baka kai geji ba. Wala tafrit, kar ka kai geji saboda kitifi kuma ka wuce iyaka, kar ka yi wannan. Waɗannan bayanai sun zo cikin Fathul Bari, juz'i na 2, shafi na 144 zuwa 145. Warawa Muslimun fi sahihihi an Iyad bin Himarin radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce ahlul jannati thalathatun, ‘yan aljanna mutum uku ne. Yanzu kowa ya natsi ya ji yana ciki. Zu sultanin muqsit, wanda aka ɗora ma alhakin jagorancin al'umma kuma ya zan mai adalci. Mutasaddiq muwaffiq, wanda ya zama mai gaskiya kuma wanda ake magamdakatar akan duk abin da yake aiwatarwa. Zai ɗauko abu da shawaran shi ko shawaran wasun shi, tunanin shi ko tunanin wasun shi, yana zuwa sai kuma ga Allah maɗaukin sarki mai muwafaka, duk al'umma sai su gamsu su yadda da wannan abu. Kun ji ɗan aljanna na farko. Wa rajulun rahimun raqiqul qalbi li kulli dhi qurba, da mutumin da ya zama mai tausayi, mai tausasasshiyar zuciya ga duk wani makusancin shi. Makusancinka mafi girma wanda ya kamata ka fi kowa lausasa zuciyarka a kan shi ko a kansu su ne iyayenka. Daga lokacin da ɗan adam ya zama bai da sauƙi game da iyayen shi, ƙannin shi, yayyin shi, kawunan shi, baffannan shi, Allahi duk ibadan shi ba zai shiga aljanna ba. Shi yasa kowa ya waiga ya duba ya ga me matsayin iyayen shi a wurin shi, suna raye ko bayan sun mutu. Jama'a, kowa ji tsoron Allah. Kada ka kuskura a ce mahaifinka ko mahaifiyarka suna da complain game da kai. Kai ne waye to? Kuma wannan matsalar ko maza da mata duk sun fada cikin wannan hadarin. Wallahi illa man asimahullah, sai fa wanda Allah madaukin sarki ya tsare. Iyayen nan namu ko ɗan abin da suke buƙata a wurinmu na sakin fuska da tausasawa da ɗan abin hannunmu ba fa mai yawa ba ne. Ba za ka taɓa biyan su abin da su suka yi maka ba. Amma sai ga mutum yana da'awan ahalus sunna ne shi, amma yana iya mai iyayen shi tsawa, yana iya barinsu da yunwa, yana iya barinsu da rashin lafiya, yana iya barinsu da damuwan bukatu iri-iri. Wallahi in ka ga baka shiga wuta ba ko, To baka mutu ba, kana mutuwa kuma wuta za ka shiga. Wa muslimun, sai ce da musulmin da afifun muta'affifun, wanda ya zama mai kamun kai, zo iyalin, gashi da iyali, amma ya zama mai kamun kai, bai zama maroƙi, mai tumasanci, mai maula da duk wasu abubuwan da za su taɓa mutuncin shi ko mutuncin iyalan shi ba. Kun gane, duk wanda ya zama haka to zai shiga aljanna. Ka zauna kai ta ƙorafi, kai ta surutu, babu, ayi kaza, ayi kaza, baka zama afifin muta'affif ba. Ya kamata zuwa yanzu a ce gwamnatin nan da aka zaɓa, kowa yanzu an ga canji, arziki haje-haje yana zuwa. Me kai ka wannan maganar? Ka kama kanka? Ka kama talaucinka? Dama gwamnati ke wa mutane arziki? In gwamnati ke wa mutane arziki, tambayan da zan maka, gwamnatocin baya sun maka arziki ne? Gwamnati ba ta arziki, wanda yake arziki shine Allah. Kuma lokacin da kake can cikin mahaifar mahaifiyarka, Allah ya umarci mala'ika ya rubuta arzikinka duka, kuma ba za ka mutu ba, arzikin nan naka sai ka ci shi. Idan ka ga baka samu abu ba ko, wallahi imaninka ya baka Allah bai kaddara za ka same shi ba ne. Wa ma asabaka lam yakun liyukhti'uka wa ma akhta'aka lam yakun liyusibaka. Duk abin da kaga ya same ka, Allah ya rubuta ba zai rabu da kai ba. In kaga kuwa baka samu kaza ba, Allah bai rubuta za ka same shi ba. Jama'a, duk wanda ya ɗauki wannan hadisin ya girke shi a rayuwar shi ko zai zauna lafiya. Ka gane duk abin da ka samu Allah ne, wanda ma ka rasan Allah ne, domin shi yake badawa kuma Allah shi yake hanawa. In ka ɗauki wannan ka zauna lafiya. Amma kullum kana tunanin ya kamata His Excellency kaza, ya kamata a ce an yi kaza don mutane su samu kaza. Duk waɗannan abubuwan ka kama kanka game da su, kuma ka kama kanka da tumasanci da roƙe-roƙe da maula, sai Allah madaukin sarki ya kiyaye maka mutuncinka, kuma za ka zama daga cikin 'yan aljanna. Jama'ar Annabi, kun fahimci wannan? Allah madaukin sarki ya taimake mu. Wannan hadisi akhrajahu Muslim fil janna. Al-Imam Muslim ya fitar da shi a Kitabul Janna, a babin da ke bayani akan wasfa sifatu na'imuha fil jannati wa sifatu na'imiha, aljanna da kuma siffanta ni'iman aljanna, a ƙarƙashin babu sifatin lati yu'rafa biha fi dunya ahlul jannati wa ahlun nar, a babin da ke bayani akan siffofin da ake gane ɗan aljanna tun a duniya, kuma a gane ɗan wuta tun a duniya. Kun fahimci wannan? Ɗan aljanna ana gane shi tun a duniya ba, ana gane ɗan wuta tun a duniya. Na sha muna karatu da mata, sai in karanta musu wani bayani, sai suna ganin kamar kawai ina ƙoƙarin lallasan su ne in danne su don su yi mazajen su biyayya. Ba haka ba ne. Ina gaya muku abin da za ku tsira ne. A hadisi ne Annabi ya ce matanku da za ku zauna da su a aljanna su ne waɗanda ƙasratar tarf ne, ba sa kallon abin da wani yake wa matan shi, ba sa hangen zamantakewan wance da wani, su suna kallon zamantakewansu da mijinsu ne, ba ta sha'awan mijin wata. Kaga mace wai tana ɗaukan waya tana kiran saurayinta tana gidan aure, wata har ta je fasikanci, wata har ta yi kaza. Waɗannan duk siffan 'yan wuta ne. Amma macen da za ta zauna aljanna da mijinta ba ta waɗannan abubuwan sam. Ba ta tunanin wancan an mata kaza, ita ma ya kamata samu kaza yanzu ka ba ta wannan. A duniya ba ta ganin kowa sai mijinta.
Allah maraukin sarki ya kiyaye. To malaika wannan hadisi a lamba hadisi na 2865 dimna hadisin tawilin, a sarƙa cikin wani hadisi mai tsawon gaske ko tsawon nan bayanin. Wal muradu bi sultan al muqsit, abin da ake nufi da as-sultan al muqsit, as-sultan al adil fi hukumihi, shine duk shugaban da yake adalci wajen hukuncin da yake yi ko, to shine zai shiga nan wajen. Hisa duk abin da za ka hukunta ka tabbatar kai ma kowa adalci, musamman a wannan zamani na mulkin siyasa. Karka ce su wani 'yan adawa ne, ba ruwanka ɗan adawa, yanzu mulki kake yi. In kana son ka ɗauko maganan adawa sai an zo lokacin zaɓe. Amma yanzu da wanda ya yi ka da wanda bai yi ka ba, Allah ya yi ka. Yanzu kowa kai mai adalci, masoyanka ka ƙara riƙe su don soyayya ta ƙara ƙarfi. 'Yan adawa su kuma ka kyautata masu don ka jawo su ka anshe su daga adawa su zama naka. Saboda Allah maɗaukin sarki ya baka abin da bai ba su ba, ya baka abin da bai ba waɗanda suke goyon bayansu ba. Saboda haka za ka iya amfani da wannan daman ka jawo su cikin ƙwaryanka baki ɗayansu. Ina gaya muku, idan shugaba ya ƙware ya goge dangane da iya jagoranci da shugabanci ko, hatta jam'iyyun siyasa za su narke a jihar shi duka, a neme su a rasa su, duk ya shigar da su. Ko da an zo zaɓe na gaba sai dai su yi birgin iska, amma ba abin da za su yi. Amma kakkabar adawa ta ciki da adawa ta waje, kuma ba faɗa za ka yi da su ba, saboda sunansu talakawa, sunanka mai mulki. Shi ko ba talake duk inda yake so yake yi a taimaka mai, saboda hannun shi kullum a haka yake. Kun fahimci wannan da kyau ko? To kocin da hannun shi a haka yake, kai kuma hannunka a haka yake, kai ne alyadul uliya khairun min alyadis sufla. Kana da yadda duk zaka gudanar da su. Duk wanda ka ja shi ka kyautata mashi, kai mai adalci wajen hukuncin da za ka yi, shi ke na magana ya ƙare. Kuma ɗan adam ko laifi yana da buƙatan a yi mai adalci. Laifi yanzu ga mace can ta zo wajen annabi, ita da kanta ta ce cikin da ke take ɗauke da shi na zina ne. Ba kallin nauyin laifinta an tsine mata albarka. Sai annabi ya ce koma gidanku wajen danginki. Annabi sai ya ce ku kula ku kyautata mata. Laifi ta zo da shi, an mata adalci ko ba yi ba? Tana haifewa ta zo da jariri ɗanye fatau. Annabi ya ce a koma sai kin yaye shi. Kaga an mata adalci, an ma jaririn adalci. Dan idan aka ce a jefe ta a wannan lokacin, kun san abin da zai faru? Abu biyu za a haɗa mata, mutuwa biyu: damuwan halin da jaririn ta yake ciki da kuma kashe ta da za a yi. Amma yanzu ta san yaron ya samu, yanzu matsalanta ɗaya ne. Ana kashe ta a wannan lokacin, jaririn an cutar da shi, ko da ko kowace ce za ta shayar da shi. Da annabi ya zo sai ya mata adalci na gaba, ya ce duk jikinta, ma'ana ta matse tufafinta yadda ko da an zo jefe ta ba za ta bayyana tsaraicinta a waje ba, so da kada haɗa mata takaici biyu, tana gargaran mutuwa tana ganin jikinta a waje, wannan zai ƙara mata damuwa. Kuma ana gama kashe ta, annabi ya miƙe zai mata sallah, kuma yi mata adalci, sannan yi ma 'yan uwanta da abokan arzikinta adalci. Ƙarshe annabi ya faɗi darajanta. Wannan darajanta da annabi ya faɗi, ya mata adalci, ya ma ɗan nata adalci da duk wanda yake tare da ita. Domin ya ce ta yi tuban da da za a kasa mutum 70 a Madina duk ya ishe shiga aljanna. Ɗan in ya taso ana magana zai ce uwata ta fi uwarka ai. Ita da annabi ya mata sallah kuma ya ce tubanta ta ɗaya ya isa mutum 70 shiga aljanna. Kaga an mai adalci, yanzu duk wanda zai maganan banza kan shi, chapter close. Sannan yan uwanta za su yi alfahari da ita, sannan duk wata mai laifi irin wannan za ta yi ƙoƙarin denawa. To kowa ya zo da mai laifi da mara laifi, kowa kai mai adalci.
To shine shugaba adili. Sauran bayanai sai a karatu na gaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.